Ibrahim ta tattauna da shi kan ci gaban da masana'antar ta samu da kuma sauran batutuwa, amma ya fara ne da bayani kan ficen da Hausawa suka yi a duniya.
E, kusan zan ce a da kamar ma ba sa fitowa su nuna kansu, ba a sanin su, amma kin ga yanzu abin ya sauya. Da irin wancan zamani muka zo zan samu damar yanzu kamar wannan hira da muke da ke ba zai zama da wahala. So gaskiya Hausawa mu yanzu sun yi opening up, kuma wani abin sha'awa da abin mamaki shine akwai Hausawa da suke wato fanni daban-daban na ayyuka wanda in ka zo cikin Ingila za ka haɗu da su, kuma abin gwanin sha'awa.
So akwai abin da kai a baya da mutane suke ta yabo a kai, ka kawo Ahmad ƙwallo a nan. Kai ne kake son ya yi ƙwallon ko shi ya nuna sha'awa?
To gaskiya wallahi ba ni nake so yi ƙwallo ba. Dan ta ni ne so nake gaje ni yayi fim. To amma kuma da yaron ya taso sai kasance kawai ƙwallo yake ra'ayi. So sai na ga to tunda abin da ke ra'ayi kenan, kusan zan ce wani daga cikin abin da zamani ya zo da shi wanda iyaye da yawa mun fahimta. In ka ga ɗanka ko ‘yarka suna son kaza shi suke so su yi, kawai abin da aka yi ƙoƙarin yi shine ka zama kamar jagora ka kuma ba su ƙwarin gwiwa. Wannan shine dalili.
Ana ta raɗe raɗin cewa ka mayar da shi Najeriya. Hakan ne kuma me yasa ka maida shi?
Ba mai da shi gida ne ba. Har yanzu yana nan akan bakarsa na yin bal. To lokaci yayi da ya kamata a ce ya shiga makaranta ya fara karatu, to kuma sai kasance shekarunsa yanzu 16 da wani abu ne. So dole sai ya kai 17, kuma zai kai 17 cikin May, admission ɗinsa sai September. Idan lokacin yi zai dawo zai ci gaba.
Kayan maganan cewa kai ba ra'ayinka ba ne dama ba ko ƙwallo Ahmad, amma kuma shi ya so, kai ka fi son yin fim. To ana kuma cewa ka cire shi daga fim saboda ba a ganin shi a fim.
To abin da na faɗa tun farko shine ni nake so ya fim, shi kuma bal yake so yi. Kuma wani abu game da rayuwa shine kar ka tilasta wa yaro akan lalle lalle sai kaza zai yi. Ka bar shi wato ya kasance ya samu ra'ayi na kansa na kaza yake so ya din. To wannan shine dalilin da ya sa za ga cewa bal ɗin ya koma ya bar fim, ba ni ba ne na ce ya bar fim. Dantani ne yanzu ma ana son yi fim da shi.
To Fatima fa, an cire ta ne koko kai ne ba ka son ta yi fim kuma?
Fatima tun tana shekara 13 cewa ta so ta fim. Fatima tana son ta karanci international relations, yanzu haka ta kusan gama 300 level ma, ta kusa shiga final year. Kuma alhamdulillah da muka bata kwarin gwiwa a wannan fannin ta kasance ma tana ɗaya daga cikin ɗaliban da a ajin su GPA ɗinsu ma ya fi ƙarfi. Duk wani yana da cikin irin wato goyon baya da zaka ba wa yaro akan abin da yake so, sai kuma ka ga an dace insha Allah.
Ka daɗe kana wannan masana'anta, ya za ka kwatanta da da yanzu?
Abin da zan ce shine ai masana'antar kullum ci gaba take ƙara samu, musamman ma da yake yanzu irin su Netflix, Amazon sun shigo harkar nan gida Najeriya, kuma har ya kai yanzu hankalinsu ya karkato films ɗin Hausa suke so. Kun ga da a ce an samu sarewar gwiwa an ƙi ci gaba da yi kamar yadda ake yau da kullum, da ba kai wannan matsayin ba. Sannan wani abu da ya faru, kusan idan aka ga yanayin canji da ake da shi yanzu, taurarin ma in ka kalla ka ga sababbi ne yanzu wanda suka fito suka samu ɗaukaka. Wasu suka yi joining ɗin waɗanda suke nan tuntuni dama, wasu kuma ma bar masana'anta sun koma ga wani abu sakamakon ci gaba da suka samu a wannan fannin daban-daban. So duk wani abin abu ne na ci gaba. Sannan tsarin yanzu ya koma wani irin tsari wadda yadda ake ko ina a duniya haka yanzu a dinga yi a Kannywood. Misali, dama yawanci kaman kuɗi da za a ce an saka a cikin project an yi shi yana daga cikin abin da ke ba da matsala. Sannan kuma idan an gama din yadda za a yi kasuwancinsa. So su kuma wannan suna da structure da ake bi dama a yi kasuwanci. So kuɗi ko nawa ne ka sa ga hanyar ka da ka iya ka fito dawo da su.
Satar fasaha, akwai wasu matakai da kuka ɗauka a nan Kannywood zai daƙile wannan?
Ita kusan kowane project da yanzu mutum ya yi ko ya sanarwa da mutum yake rubutawa a ciki kafin a fara na hakkin mallakarsa ne, kuma ba zai so a ce wani ya ɗauka ba tare da ba izini ba. To inda ma abin ya yi sauƙi yanzu da yake ba harka ake ta irin ta VCDs ba da mutum zai iya ɗauka kawai ya je ya copies ɗin sai daga sayarwa. Akan irin wannan platform suna security yawanci wadda kuma kai a matsayin ka na mai yin fim in ka riga ka sai musu da hakkin mallakar, alhakin su ne su kuma su tsaya su duba wani abu da ya shafi sata fasaha. So abin ya zo da sauƙi yanzu saɓanin yadda yake a da.
Akwai hirar da Hadiza Gabon ta yi da Rakiya wanda gaba ɗaya ya zagaye kafofin sada zumunta. Na san kai ma ka gani. Me ra'ayinka to akan wannan?
Takaice duk lokacin da ka tsinci mutum mace ko namiji a cikin hali na shauƙin son wani, gaskiya mutumin yakan iya zama abin tausayi, musamman ma idan soyayyar da mutumin ya kawo ko kuma yake nuna bai samu irin ta ba. Yawanci abin tausayi ne, amma kuma a matsayin mu na musulmai akwai kalmar nan ta tawakkali.
Za ki iya san mutum baya san ki, za ka iya san mace ba ta san ka. Tawakkalin nan, kai haƙuri, ba maki wannan shine jarabawa wanda Allah Subhanahu wataala ya ma. To ita soyayya ba a tilasta ta. Sannan matasa yawanci ni shawara ma da nake ba su shine zafafawa kan soyayya ba na jin daidai ne, saboda idan abin nan da ƙarshe zo zama ba a auratayya ba, ko kuma ma aka yi auratayya, yakan zo lokaci da miskila. Wannan na daga cikin dalilin sa ake ga wasu matan sun yi aure amma ba su da daraja da mutunci a idon wanda suka aura, sakamakon sun fito sun zafafa akan soyayya. Haka zalika yana faruwa da maza ma. Mace ba ta son ka, kai ka matsa kai kana ganin idan kana da kuɗi, kana da komai, zaka iya aurenta, amma kuma ka zama wulakantacce a idanta. So ya kamata a ce soyayya na soyayya ba ta ɓangare ɗaya ba ce, ta zama wato ko ina akwai ta, namijin na yi, macen na yi. So ni da na kalli al'amarin sa na ga kamar ita ce ke san shi, ba shi ba ne ke santa, domin shi ko a hirar da yi, a maganar da yake nan, na ga kuma mutane sun ɗauki wani abin sun mai da shi wani wai na 'yan Nijar, 'yan Najeriya. Na yi zancen banza ne. Soyayya ai kowa na iya samun shi. Ko daga Somalia ka zo kana iya san mutum, daga Najeriya kana iya san mutum. Yanzu a cikin entertainers ɗin da suke Nijar akwai waɗanda 'yan mata ne Najeriya kuma suna son su. Bai kamata wannan ya zama magana ta haka ba, saboda soyayya da wato za a ce a matsayin na taurari ana nuna mana, Nijar na daga cikin sahun farko masu nuna mana soyayya. Kuma wannan soyayyar ba ta ƙarya ba ce, soyayya ce wadda baka san ma lokacin da kake bayyana ta ba. Babu wannan magana wani kaskanci akan 'yar Nijar dan taso ɗan Najeriya, ko kaskanci akan ɗan Najeriya dan yaso 'yar Nijar. Wannan abin ya kamata mutane su shi, abu ne wanda kowane ɗan adam zai iya faruwa da shi.
Ka yi zancen soyayyar fina-finan Najeriya da 'yan sauran ƙasashe da ke ƙetare suke yi. Zaman cewa kai kana cikin manya a cikin masana'antar ta fim a Najeriya, akwai wata hanya da wasu Hausawa kamar daga Nijar, daga Chad, daga Ghana za su shigo masana'antar?
Akwai hanyoyi. Na farko tukuna, mu Hausawa ne gaba mu, ko a Ghana kake, Chad kake, Niger, Gabon, ko ina ne. So abun farko kenan na dubawa. Abu na biyu, idan mutum ya zo daga ƙetare, kamar hukumar tace fina-finai ta jihar Kano takan yi ƙoƙarin ta ga cewa maybe daga embassy ɗinku da ke nan akwai wata takarda yarjejiya wadda aka san daga ina kake da kuma sanin embassy ɗinku mutum ya shigo yake. So idan mutum ya tsallake wa'annan matakan, kuma wanda zai yi aikin fim, producer da director suka ga cewa ka dace ko kin dace, ba laifi ba ne dan sun ɗauke ka sun saka fim, tunda soyayyan nan ko ina da ko ina ake wa fim. So kowa zai so a ce ya gana shi a ciki.
A baya an ɗan samu mutane da suka fito suke korafin cewa ba a biyan su yadda ya kamata. Yanzu komai ya canza a masana'antar fim ta Najeriya nan Kano, Kannywood. Kuna ɗan duba hakan?
To wannan dai kamar kamfani na FKD Production, mu da ma ba tun yanzu ba mun yi fice wajen biyan mutane hakkinsu, ba kuma kawai hakki ba. Yawanci in ka zo kai aiki, ba wa muna la'akari da kawai iya aikin da kai abu kaza ya kamata a biya ka ba, har kyautatawa tana biyowa baya. So wani al'adar mu ce tun ma kafin a ce an samu wannan matsaloli, muna da wannan tsarin, kuma har gobe kan shi muke. Mu ba mu da wannan matsala. Ga saura ne ba zan iya arar bakin kowa da kowa in ci musu albasa ba, amma dai nawa kamfanin da haka muke yi.
Ali Nuhu kenan, jarumi a masana'antar fina-finai ta Kannywood. To idan kuka je shafinmu na intanet bbchausa.com wallafa labarai.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.